Baƙo ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi, sai zama ba shi da abin da zai ba baƙon. Hankalin shi ya tashi, manzon Allah ya shiga cikin damuwa. Abu Talhat al-Ansari sai ya ce, "Ya manzon Allah, baƙon ka ya dawo gidana." Kissa ce shahararriya da jama'a sun santa. Baƙo ya je gida, a halin shi kan shi fa Abu Talha shahada yayi, shahada ya kwana 3 ba a dafa abinci a gidan ba, amma yana so ne ya haskaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya je ya samu matar shi tana dafa wake, gwangwani guda ne aka samu wake. Yara duk sun yi zuru-zuru za a ci wake, kwana 3 yau ba a dafa wake ba. Ka duba irin wannan imani na sahabbai, ka gwada yadda kai kake. Wato matsalar da muka samu jama'a, gaskiya ko ba mu san tarihin waɗannan mutanen ba. Tarihin wasu ƙarti aka yi ta mana, macuta masu cinye kuɗin masallaci da sauransu. Don haka sai kowa ya tashi ma haka yake so ya zama. Amma waɗannan mutanen, ina so ku ji yadda kissa take. Kwana 3 ba a dafa abinci a gidan ba. Yau ana dahuwa abinci, ka kaddara kana da 'ya'ya bakwai, kowa ya zo ya kewaye tukunyar na yayi tagumi, yana jiran ne kawai ta sauka. Da ta ɗan yi tsalle haka, ya ɗan lakata haka, sai kuma ga mai gida ya shigo da bako. Sai ya kira matar shi, "Kin ga wannan waken? Eh, to da ni da ke ba za mu ci ba." Ta ce, "Lafiya? Yaran nan ma ba za su ci ba." Dan me? Ce manzo Allah ne ya bako sallallahu alaihi wasallam, dan haka waken nan bakon manzo Allah ne zai ci. To ya za a yi? Ce ki je ki lallashi yaran, ki ce musu wake da saura, su dan kwanta tukuna. Bacci ya kwashe yara, ka ji shahada. Da aka zo aka juye wake ya dahu a faranti, aka zauna, gashi ga bako ga kuma matar shi, za a ci wake. Sai ce mata, "Karki ci. Idan muka zauna daidai da za mu fara ci, zan tashi kamar zan yi wani abu, sai in buge fitila da gangan sai ta mutu, sai zama an zauna a duhu. Baƙo ya ji muna kai hannu muna laluba, shi ma yana kaiwa yana laluba, amma kan mu ci ko ƙwaya ɗaya, mu ban mishi shi kaɗai ya ci." Shine gari ya waye, ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya faɗa mishi waccan kalma, "Laqad dhahika Allahu mimma fa'alta bi dhayfika." Allah ya yi dariyar yadda kai wa baƙon nan naka albariha, daren jiya. Waɗannan su ne Ansarawa. Idan ana zaunar da mu ane mana tarihin irin waɗannan jama'a, me yasa wani mu zai yi tunanin cewa wai yana da ₦10 a ce ana neman za a taimaka wa addinin Musulunci, ya ce a bada canji? Zai kawo goman ya bayar ne, kuma yana mai ganin cewa ma ta yi kaɗan. Ina fata an gane. Shi yasa tarihin salaf ya sha bamban da tarihin duk wasu mutane da ake ji a duniya, domin wasu mutane ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki bai taɓa yin irinsu a bayan ƙasa ba bayan annaba da manzanni.